Sha'awarta nake kashi na 25. Mama na zaune a falo wayarta ta soma ringing, dubawa ta yi ganin my son ya sa ta ɗauka ya ce, "Mama, albishirinki." Ta ce, "Goro fari tas." Ya ce, "Na yi wa Aima ciki na sati 3." Mama ta ce, "Wow, masha Allah, sannu mara kunya. Ina ‘yarta take?" Ya ce, "Ga ta nan, daga hospital muka fito, ruwa aka ƙara mata saboda aman da take yi, har yanzu bata ci komi ba."
Ɗan wake take so da wainar fulawa mama. Yo ai wannan mai sauƙi ne, yanzu zan haɗa mata, Anam za ta zo ta kawo mata. Ba ni ita na ji muryar ‘yata. Ba ta waya sai rufe fuska ta yi saboda kunya, da ƙyar ta iya gaida mama. Ta ce duk abin da take buƙata ta faɗi sai a kawo mata, ta ce iya su kawai take buƙata. Gaba ɗaya ranar Aiman bai fita ba. Ƙarfe 10 Saudat ta shigo ɗauke da kayan abinci. Ta yi shigan kayan bacci mai jan hankali. Ba kowa a falon. Bedroom ɗinsa ta shiga, ba kowa, yana part ɗin Aima. Ya yi mata wanka ya ba ta magani ta sha kannan ya mata sai da safe ya fito, ya san halin Saudat yanzu za ta tayar da hayaniya. Sun jima a falon da zai kwanta ya je ya duba Aima. Bacci take sosai, addu'a ya mata kannan ya fito. Saudat ta maƙale mai sai da aka yi sha'ani sosai kannan suka yi bacci. Washe gari da safe ƙarfe 11 na safe sai ga kiran Hajiya Sadiya ya shigo cikin yanayin bacci. Saudat ta ce, "Mom, lafiya?" Hajiya ta ce, "Ke ina lafiya, ki zo yanzun nan mu ci uwar Raha ita da uwarta Hajiya Kande." Saudat ta ce, "Lafiya? Me ta miki ne?" Sadiya ta ce, "Kutumar ubanki ta min, ai duk ke kika jawo min wannan masifa, gashi ta aure ubanki." Saudat ta ce, "Ban gane ba momi, kamar ya ta aure ubana? Kin san abin da kike faɗi kuwa? Ya za a yi Raha ta auri Abba? Ko dai kin sha wani abu ne momi?" Ran Sadiya ya ƙara ɓaci ta ce, "Kutumar ubanki na sha, kin ji? Kin ji min sakariyar yarinya?" Tana gama faɗin haka ta kashe wayar. Saudat kuwa Raha ta soma kira, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Raha, me ke faruwa ne?" "Momi ta kira ni sai wasu maganganu take faɗi da ban gane kansu ba." Dariya Raha ta saki kannan ta ce, "Bara na turo miki wani abu ki ga." Ta datsa kiran, hoton da aka yi musu da ita da Alhaji Mansur ne ta tura mata. Sai bidiyon da ta yi wa Saudat lokacin da Sugar Boy ke haƙarta. Saudat na kunna data tana buɗewa ta soma cin karo da hoton Raha da abbanta. Ya wani rungume ta da baya, kusan kala uku ne hoton. Ƙirjinta ya shiga dukan uku uku. Tana buɗe bidiyon da sauri ta kashe wayar ta tashi zaune sai ga kiran Raha ya shigo, ɗagawa ta yi. Raha ta fashi da dariyar mugunta ta ce, "Kin ga Saudat, na san halinki ciki da waje, babu abin da zaki iya yi akan aurena da mahaifinki. Shi yasa ne miki wannan bidiyon. Kina bani matsala zan saka su a kafafen sada zumunta kowa ya gani. Kin ga ko ke ƴar gwal ce, wallahi Aiman ya gama zama da ke. Bayan wannan ma akwai wanda kuka haɗu a hotel, in turo miki ki gani ko yaya ne? Ki san kalar cin amana da kika aikata min? A zaton ki na manta ne da har zan iya ganin ki zaune gidan Aiman ban ɗauki mataki ba? Da ma a ce wani kika aura daban zan iya yafe miki. Yanzu sai ki yanke hukunci. Sadiya za ki taya kishi ko yawon neman malamai da bokaye ko zaman gidan mijinki zaki?" Gaba ɗaya Saudat ta ruɗe, kanta ya ɗauki zafi, ta rasa abin da za ta yi, kashe wayar kawai ta yi, ta fashe da kuka. Aiman kuwa tashi kannan ya ce, "Saudat, lafiya ko baki da lafiya ne?" Ta ce, "Abba na ya ƙara aure." Taɓa baki ya kannan ya ce, "Shine kika saka ni a gaba kina kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa? To tashi ki je part ɗinki, bana son iskanci." Kallon sa ta yi kannan ta ce, "Ƙawata Raha fa ya aura." Wani murmushi ya subuce masa ya ce, "Shine abin kuka? Ai farin ciki zaki, ƙawarki ya auro wa Sadiya ba wata daban ba. Ni tashi ki bani guri." Tana kuka ta fita part ɗinta ta nufa. Shi kuwa gun Aima ya nufa, har lokacin bacci take, gefenta ya kwanta tare da shigewa cikin bargo yana shafo fuskarta. Ɓangaren Hajiya Sadiya kuwa mota ta ɗauka bata zame ko ina ba sai gidan Hajiya Kande. A babban falo ta tarar da jama'a, ta soma kiran, "Hajiya Kande! Ke Kande!" Ɗaya daga cikin matan da ke zaune a falon ta ce, "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Sadiya ta ce, "Ba lafiya. Kawai ta fito a yi duk abin da za a yi. Ni za ta ci wa amana? Ta saka ‘yarta ta auren min miji, to wallahi ba za ta saɓa ba bindiga a ruwa." Matar ta ce, "Ke da Allah gafara, shine kika kwaso ƙafa kika zo nan masifa, an auri mijinki? To ki bar gidan nan tun kafin lokaci ya ƙure miki, don wallahi dukan tsiya za mu miki idan kika sa wasa."
Sadiya ta ce, "Jar uba, ai wallahi ba a yi shegiyar da ta isa ta dake ni ba ta zauna lafiya, don wallahi na fi ƙarfin duka ga kowace 'yar iska." Hajiya Kande ce ta fito ganin Hajiya Sadiya ta sake washe baki tana faɗin, "Ƙawata, saukar yaushe? Na tura miki kati baki duba ba?" Hajiya Sadiya ta ce, "Eh lallai Kande, kin yi wuya kin isa yanka. Ki haɗa ‘yarki da mijina sannan ki turo min katin biki, to wallahi ba za ta saɓa ba bindiga a ruwa." Zara idanu ta yi kana ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Wai yanzu da Alhaji Mansur aka ɗaura mata aure? Wallahi Allah ƙawata ban sani ba, ita da mahaifinta suka yi komi. Sadiya ta ce, dalla rufe min baki munafuka. Ke ba uwarta bace da za a saka ranar auren yarki a ce baki san wanda za ta aura ba? Dan kin mai da ni shashasha, to wallahi Kande ki gaggauta watsa auren nan kafin na ɗauki mataki a kanki da yarki. Wata dariya Kande ta yi kannan ta ce, ke Sadiya bari ki ji, na san komi, haka ba ƙaramin daɗi yi min ba. Rama cuta ga macuci ibada ne, saboda haka ba na tsoron duk abin da zaki ki. Allah ya baki sa'a, wallahi daidai nake da ke. Aure kuma an ɗaura yau, amarya za ta tare a gidan mijinta, babu abin da za a fasa. Saboda haka ki je ki duk abin da kike ganin zaki iya, ƙaramar ƴar iska. Hajiya Sadiya ta ce, au ni zaki zaga? To wallahi Kande sai kin yi da na sanin cin amana ta da kika yi. Ai ban san ke ɗin shegiya ba ce da ba za ki kashe aurenki ki zo ki auri mijina, tunda shi mijin naki baya da lokacinki, babu abin da kike buƙata idan ba doguwar Hajiya Babba ba. Ki ji tana keta miki gidan daɗi, amma da ni kike zancen, ni da ke shege kafasa ɗan halak sai yanka. Tana gama faɗin haka ta juya ta fita. Hajiya Kande kuwa shiru tai saboda ba ta yi zaton Hajiya Sadiya za ta yi wannan maganar ba. Ɓangaren Saudat kuwa gun Safra ta je, kwance ta tarar da ita sai bacci take, duka ta kai mata a ƙafa, da sauri ta zabura tana buɗe idanuwanta. Ganin Saudat ta saki baki ta ce, ke lafiya ko na ganki haka kamar wacce aka wullo? Saudat ta ce, Safra, ke ce nake da sauran yadda da ke. Kin san abin da ke faruwa kuwa? Ni Raha za ta ciwon amana ta auri mahaifina kannan ta yi bidiyo na tana min barazana da shi? Menene ban yi wa Raha ba? Duk abin da take buƙata in bata. Duk da mahaifin nata na da kuɗi, amma ni ke fitar da ita ƙasashen waje, ni ke sauya mata mota. Mene mata zafi haka da ta yi min wannan mummunar sakayya? Safra ta ce, kin ga Saudat, ki natsu ki daina kuka sai mu magana. Tun farko ke ce kika ɗauki Raha a mutuniyar arziki kika banzatar da ni. Tun kafin ki santa muke tare da juna. Zaman amana da mutunci, lokaci ɗaya kika watsar da ni. To bari ki ji, da taimakon Raha mama ta aurawa Aiman Aiman. Kin ga ko ranar da muka yi faɗa da su gefe ta koma ta zauna tana kallon mu. Kina ganin babu ruwanta da Aima ko? Ba ta shiga sabgarta, ba ta baki wata shawara ko ɗaura ki akan hanyar yadda zaki kori shegiya daga gidanki. Raha ba ta son ki, ta tsane ki. Ke ce kawai kike maƙale da ita. Yanzu wa gari ya waya ta rufta ki. Kin san halinta, ba ta son mu'amala da maza, ta fi son jinsinta. Lokaci ɗaya ta kawo miki zancen namiji, har da baki labarin Hajiya babbarsa. Kwana biyu ta zo ta haɗa ku, kika je kika gwala ƙafa ya cinye ki. Tana kwance tana kallon ku kuma tsabar rashin wayo a gidanta. Saboda haka yanzu ai kin san ni ɗin da ba kya so ni ce nake son ki. Saboda ta ce, wallahi ban farga ba, ta rufta ni, ban taɓa zaton za ta aikata min haka ba, amma wallahi sai na rama. Safra ta ce, dole ki rama, saboda haka ki shirya kuɗaɗe zan je Maiduguri gurin wani boka ƙare kukanka. Sauda ta ce, kamar nawa zan tura miki? Safra ta ce, miliyan 100, saboda aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Sauda ta ce, kuɗi ba matsala ta ba ne, saboda haka yaushe za ki tafi? Wani shu'umin murmushi ta kannan ta ce, banda gobe zan je insha Allahu. Ɓangaren Aiman kuwa tare suka yi wanka, kicin ya shiga da kansa ya haɗa musu breakfast ya dinga bata a baki har ta ƙoshi. Kanne ya ci suka baje a kan sofa, ta ɗaura kanta kan ƙafarsa suna hira, sai shafan breast ɗinta kawai yake. Ya ce, love. Ta ce, na'am my hero.
Ya ce, idan kika haihu ya zaki da ni? Baby kawai zaki dinga ba wa banda ni? Dariya ya bata ta ce, Aiman rigima, yanzu ko haihuwa ba a yi ba shine kake wannan tunanin? Ba kai ma ka san baby zan shayar ba? Ya ce, kai ni fa gaskiya ba zan yadda ba. Madara zan siyo, idan baby ya sha nono da rana ni kuma zan sha da daddare. Kin ga an raba. Dariya Aima ta yi son ranta kannan ta ce, Allah mai iko. To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Ya ce, amin ya rabbi. Suka ci gaba da hira. Raha kuwa ƙarfe 4 ta sha ado na gani na faɗa suka fito wurin walima. An yi taro lafiya, ƙarfe 9 aka wuce gurin dinner, sai 11 aka dawo. Wanka kawai Raha ta yi, aka shirya ta zuwa gidan mijinta Alhaji Mansur. Motoci sun fi guda 20 aka zo ɗauka amarya. Gidansu Alhaji Mansur aka kai ta gun mahaifiyarsa. Ta yi addu'a kannan aka wuce da ita gidan mijinta. Tun a ƙofar falo suka rangaɗa guda suka ƙarasa cikin gidan. Hajiya Sadiya da wasu ƙawayenta suna zaune a falo sai hira suke suna ɗaura Sadiya akan hanya yadda za ta ci uwar Raha idan ta tare a gidan. Da sallama suka shiga, babu wacce ta amsa musu, sai ma dariya da suka saka suna habaice-habaice.
Ƙanwar Hajiya Kande kuwa ganin lamarin ba mutunci, ba su tsaya da Raha a falo ba, suka nufi fat ɗinta suka ajiye ta. Daga ita sai Safra da wata ƙawarsu Ummi suka fito. Suna fitowa sai ga Alhaji ya antayo da abokinsa Alhaji Iliya. Suka shiga ciki, addu'a ya musu kannan ya raka su bayan ya baiwa su Safra kuɗin siyan baki. Yana dawowa ya ce, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Yanzu tashi mu je na haɗa ku mu yi magana. Okay kawai ta faɗi, tare suka fito zuwa falon Hajiya Sadiya. Bedroom ɗinta ya shiga, tana zaune gefen gado tana amsa waya. Bayan ta kammala ya ce, Sadiya, mu je falo, ga amarya can a falo, zan muku magana ne. Sadiya ta ce, kaga wallahi babu inda zan je, ku je can ku ƙarata. Kai da ita, tsohon banza mai budurwar zuciya, Allah ya wadaran naka ya lallace wallahi. Bai kula ta ba ya fito ya ce, Raha, mu je kawai, ta yi bacci. Okay kawai ta faɗi suka shiga ciki. Alola suka yi tare da gabatar da sallah da addu'a kamar yadda addini ya koyar. Kannan ta shiga wanka, tana fitowa ta shirya cikin arnayen rigunan bacci, ta yi kyau sosai ta kwanta saboda baya ɗaki. Sai gashi ya shigo sanye da jallabiya sai ƙamshi yake. Kwanciya tare da kashe musu haske ya janyo ta jikinsa yana shafa fuskar ta ya ce, ‘yan mata, an yi bacci ne? Raha ta ce, a'a, mijina nake jira mu raya wannan daren da soyayya. Ta faɗi tana shafo Hajiya babbarsa. Shigewa jikinsa ta yi suna kissing ɗin juna kafin ya kafa bakinsa a kan breast ɗinta yana tsotsa yana lailayan kan ɗayan, sai murza shi yake yi kawai. Ita kuwa ta kama Hajiya babbarsa sai wasa take da ita.